Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da maganar da ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu wacce ta janyo kace na ce daga jiya zuwa yau, inda ya bayyana cewa zai ƙarfafi 'yan Yahoo, zai karfafe su 'yan Yahoo, ƙwararrun 'yan damfara waɗanda suka addabi Najeriya, zai ƙara ba su horo na musamman domin su ƙara fasaha, su zama suna da ƙwarewa ta musamman. Ya yi waɗannan kalamai ne a jiya Alhamis a Benin a wajen yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa wanda jam'iyyarsa ta gudanar a filin wasa na jami'ar Benin. Kamar yadda jaridar yanar gizo mai suna PM Nigeria News ta wallafa cewa ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya ci alwashin cewa zai horar tare da ƙarfafar 'yan damfarar yanar gizo waɗanda aka fi sani da 'yan Yahoo domin su zama ƙwararru a fannin fasaha.
Turn the so-called Yahoo boys to experts in manufacturing and creation of chips that intercept and organ.
Waɗannan kalamai na Bola Ahmed Tinubu sun ja hankali sosai kuma sun fara haifar da kace na ce. Me yake nufi da zai karfafi 'yan Yahoo waɗanda an san su ƙwararrun 'yan damfara ne waɗanda suka addabi Najeriya? Kusan duk wata zambar cikin aminci da damfara da za a yi a yanar gizo, 'yan Yahoo Boys, wanda kuma mafi yawansu 'yan kudancin Najeriya ne. Hakan ce ta sa mutane suka fara alamar tambaya, me yasa ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce zai karfafi waɗannan mutanen waɗanda fitattun 'yan damfara ne? Mafi yawa daga cikin waɗannan mutanen, bayan damfara da ayyukan damfara da suke, ana zargin suna aikata ayyuka da ta'addanci. Fitinar da ta faru a Najeriya ta 'yan SARS shaida ce akan cewa 'yan Yahoo Boys mafi yawan su 'yan ta'adda ne. To amma gashi yana ikirarin cewa zai karfafe su. Abu biyu ne, ba zai ɗan takarar shugaban ƙasa ya ce zai karfafe su akan ayyukansu na ta'addanci ba, zai iya faɗa haka ba. Sai dai zai kamfen ne da cewa zai sama musu aikin yi, madadin su riƙa ayyukan damfara, to zai ɗauke su daga layin damfara, a ba su horo na musamman, a ba su ilimi, madadin su riƙa damfara sai zama suna iya yin wani aiki a hukumance. Wannan abin da ya faɗa san kai ne tsagwaransa idan muka duba abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. Kwana-kwanan nan Dr. Ahmad Gumi ya yi magana akan 'yan fashin daji waɗanda suke addabar arewacin Najeriya. Jam'iyyar APC ba ta da manufa a zahiri ta sulhu da waɗannan mutane, ta ƙoƙarin canja su daga 'yan ta'adda zuwa mutane na gari, ta ƙoƙarin ba su ilimi, abin da dai Dr. Ahmad yake ta kira kenan. A ba su ilimi, a ba su abin da suke buƙata na rayuwa, a gina musu makarantu, a samar musu da asibitoci, a karɓe makamansu, a ɗora su a hanya mai kyau. Kuma gwamnati tana da kuɗin da za ta yi wannan. Kuɗaɗen da ake tuhumar cewa ana tuhumar babban gwamnan babban bankin Najeriya da su, da wasu kuɗaɗe tiriliyan tiriliyan da ake ta faɗa, irin waɗannan kuɗin kaɗai in aka fitar da su za a magance irin waɗannan matsalolin. Ba a ba wasu su ci ba, a je a gina musu birni a ƙauyukansu, a samu musu da duk abin da wani yake buƙata na rayuwa, a ba su aikin yi, a kula da su, a ba su ilimi ingantacce, a ba su sana'a. A yi haka a gani idan ba a kawo ƙarshen ta'addanci ba. Abin tambaya, me yasa jam'iyyar APC ba ta bi irin wannan tsarin da irin waɗannan shawarwarin da Dr. Ahmad Gumi ya dinga bayarwa a wancan lokacin ba? Kawai hadafi shine a fitar da maƙudan kuɗi a sai makamai. Cikin shekaru 8 ana sayan makaman amma ba a kawo ƙarshen abin ba. Tare daga hanya mafi sauƙi a can gurin gashi ɗan takarar shugaban ƙasa tunda a yankinsa ne, yana magana cewa zai bi wannan salon na a ƙara musu fasaha don su zama na kirki. To amma mu nan yankin mu ba su damu da wannan ba. Duk wata matsala da yankin mu zai faɗa, kawai a sai makami, a sai makami. Kuma mafi yawa makaman nan an siya ba su fiye ƙare aikin su, bai fiye ƙarewa akan yan ta'addar kaɗai ba. Domin duk sanda za a kai farmaki, wasu lokutan zaka ji an ce ya faɗa kan wasu gari, wasu mutane fararen hula waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Dole ne mu duba wannan abin, mu fahimci inda siyasar Najeriya ta dosa. Wannan shine abin da Dr. Ahmad Gumi yake ta ba da haske, amma mutane ba su gane ba. Dr. Ahmad Gumi ba yana nufin ya goyi bayan ta'addanci ba, amma yana nufin in har ana so a kawo ƙarshen ta'addanci akwai hanyoyi da yawa da ita gwamnatin Najeriya in ta so za ta bi. Ta ma bai sa ba abu ba. Sannan shi kansa a yawon sa na campaign, ai da ya zo Kano, ya zo Arewa, ba a ji ya fito yana da'awar cewa zai samar da wa da 'yan fashin daji aiki, a karfafe su yadda suke da tunanin yadda za su saci mutum, madadin haka bari a yi amfani da su a juya tunaninsu su zo su amfana da al'umma. Bai wannan magana ba. Hadafinsu kawai wannan yaƙi na arewacin Najeriya, muna zargin hadafinsu shine yaƙin ya ta tafiya ba ya zo ƙarshe ba. Haka abin da ya shafi rufe boda, ba su da hadafin cewa idan sun ci mulki za su kawo ƙarshen wato wannan matsala ta wato matsalar tattalin arziki da yake addaban mutane musamman a arewacin Najeriya. Babu buɗe boda a tsarinsu.
Boda za ta tafi a haka, yunwa ta yawa a arewacin Najeriya, yayin da bodojin yankin su suke a buɗe suke, ana shigo musu da abinci. Amma mu nan an bar al'ummar mu a yunwa da takaici da rashin aikin. Kaga za mu haɗa tsakanin yunwa da ayyukan ta'addanci. Ba a bi hanyoyi masu kyau da za a magance mana yunwa ba, ba a bi hanyoyi masu kyau da za a magance mana talauci ba. Sai ma ake magana za a cire tallafin man fetur. Kaga matsala za ta karu akan matsala. Allah Ubangiji ya kyauta. Amma abin da ya shafi batun Muslim Muslim ticket, shi ma wani abu ne da ya kamata mu yi magana a kansa. Duba da kasancewar wasu daga cikin malamai suna ƙoƙari su yaudari mutane da wannan fikira din. A ƙasar mu Najeriya an jima ana fakewa da addini, al'ummar mu suna fada cikin matsala. In ba ku manta ba, haka aka yi mana a wancan karan. Kuma ƙarshe aka zo abin da aka riƙa alƙawartawa ba shine ya faru ba. Ba mu ga an gina masallatai ko ta jami'a ta musulunci, duk wani abu da zai shafi addini ba mu ga an karfafe shi ba. Ba mu ga an kawo mana wani abu a shari'ance da zai zama shari'a ba. A cikin mulkin da suka yaudare mu da mu zaɓi musulmi, a mulkin su aka zo ga abin da ya faru. An yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi ɓatancin sai ma tafi wanda suka yi mata hukunci gata. Duka in ka bi abin zaka fahimci a mulkin demokuraɗiyya a zo ana maganar Muslim Muslim ticket, to ba laifi ba ne mu a wajen mu. Inda daga sama ne za a ce ga shugaban ƙasa musulmi, can kuma shugaban ɗan takarar shugaban ƙasa ne wanda ba musulmi ba, to sai mu ce kishin addini ne sa aka yi. To amma maganar da suke yanzu ba akan shugabanni ba ne, duka 'yan takarar musulmai ne, duka musulmai ne 'yan takarar shugaban ƙasa. Magana ake ta mataimaki, wanda mataimakin shugaban ƙasa mun faɗa muna ƙara maimaitawa ba shi da tasiri a tsarin Muslim Muslim ticket, sun yadda ko ba su yadda ba a yanayin da ake ciki. Duk tunanin da za su kawo bai wuce su ce ainihin wato in wancan ya mutu musulmi ne zai hau, in kirista ne kuma kirista ne zai hau. To a mulkin Najeriya yaudara ce a shigo da wannan magana, domin kamar yadda na ambata muku, ko a yau kuka yi tsarin Muslim Muslim ticket din, to fa tenuwa tana juyowa fa za su yi ƙoƙari su yi Christian Christian ticket ne kuma a jam'iyyar da kuke ciki, domin Bola Ahmed Tinubu yana kishin kiristanci sama da yadda kuke zato. Ko da ba mu ce yana kishinsa sama da musulunci ba, to dai yana kishin kiristanci sama da zaton ku. Yadda kuke jingina shi da addini, shi ko ba da idan ku da kuke kallon addini yake kalla ba. Bari sanya wani bidiyo da aka yi da wani barista inda ya ba da labarin yadda Bola Ahmed Tinubu da kansa ya mayar da matarsa fasto. Za ku yi mamaki, ya aure ta a kirista kuma ya ɗauki nauyin ta zama fasto ma a kiristoci ɗin.
Na biyu, kana ji ko, abin da nake so na ƙara tabbatar maka, ni ban san sauran mutane ba. Na saka alaman tambaya akan shin da gaske Muslim Muslim ake yi a Najeriya? Saboda me? Ɗan takarar APC, ka gane ko, shine ake cewa musulmin, amma ni a guna abin ba a bayyane yake ba. In ka ɗauki tarihin alakarsa da Oluremi, Oluremi ba fastowa ba ce a farkon rayuwarta. Bari baka.
Shi ya maida ta haka.
Abin da yake faruwa, suna tare sun yi aure, da suka fara tutsu wa Abacha, suka ji cewa yana so ya kama su, suka gudu America. Ka gane, suka je suna zama a matsayin exile. Ka fahimta ko? Ba su da abun yi sai kallo, sai wato lokacin su akwai suna bukatan abubuwa.
Amma dai yanzu in za mu takaita magana, ai pastor ce dai, eh.
Oluremi tana zuwa wani coci a kusa da su, a nan harkan kiristanci ya fara shiga ranta, ta fara zama ustaziya a kiristanci.
Da musulma ce?
Ba, no, normal kirista ce.
To.
Ka fahimta ko? So sai ta fara zama ustaziya ko kuma abin da ake kira born again. Ka fahimta ko? Tana dawowa tana ɗaukan Bible ɗinta, a sai ya fara gani. Da aka zo aka dawo, ya fara ganin ra'ayin ya shiga ranta, ta fara gwada masa sha'awan tana so ta zama pastowa. Ka fahimta ko? Sai ya ɗauke ta, ya je ya haɗa ta da wani abokinsa babban pasto, ya ce kai grooming ɗinta, ka shirya ta ta zama pastowa a matsayinsa na musulmi. Ka fahimta ko? So ni ina ganin cewa
To amma a musuluncin ya hana yin haka saboda ai
Ban ce wai wani abu ba, amma abin da ya kamata shine kowane addini kake yi ka riƙe shi da gaskiya. Ka fahimta ko?
No.
A Kaduna nan ya je yake cewa yana fasa bismillah, ya ce Allah father of all. Ka ba laifi ba ne a kundin tsarin mulki ko a Najeriya, kana ji ko, ya zama ma yana bin kowane addini.
Amma dai musulmi ne kuma ya amsa musulunci.
kana ji ko? Musulmi a guna a ɓangare na gaskiya bai bayyana mun ba.
To, barista,
Amma ai ba za a iya Ba za a iya kin kiran shi musulmi ba, tunda dai duk wanda
Ya ce ni ustaz.
To,
ya amsa kalmar shahada kuma da sunan musulunci musulmi ne.
barista
To ya kamata dai ya riƙe addinin na ƙwarai da gaske yadda ya kamata.
Barista, za mu dasa aya a nan saboda lokacin da aka ɗibar wa shirin ya cika.
Godiya.
Awa ɗaya.
Sai dai a za mu so ka sake dawowa nan gaba domin mu ɗora daga wataƙila inda muka tsaya. Na ga kamar har yanzu akwai kalamai a bakinka game da shi wannan gwani naka Atiku Abubakar.
Akwai maganganu da yawa, akwai maganganu da yawa.
To lokacin da aka ɗiba wa shirin yayi muna.
To in uwa masu kallo, idan kun fahimci wannan hirar, za ku fahimci cewa abin da barista yake ƙoƙarin haskawa ba shine abin da su 'yan jarida suka tafi akai ba. Barista ba yana so ya rushe Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na cewa shi musulmi ne, tunda ya jingina kansa da musulunci. Amma yana so ya nuna wa mutane fikirar da mutane suke ɗauka na cewa wai ayi Muslim Muslim ticket.
Shi din akan kansa ba kishin musulunci yake ba. Bayan da za a yi mutumin da yake kishin musulunci zai kai matarsa coci ya mai da ita ta zama fasto, ba zai musulmi ya goyi bayan wannan abin ba. Sannan maganganu da ya wanda shi ya kawo hujja cewa Allah ya ce Allah uba ne, duka yana nuna cewa wanda kuke daga kuke fakewa da shi ba musulun musulun din ne ba, hakikanin musulunci ne damuwarsa ba. Kaga kenan a mulkin Najeriya a yanzu ba wannan ne abin da yafi zafi yafi muhimmanci a wajenmu ba. Ya za a yi a zaɓi wanda zai tsayar da yankinmu daga wahala? Ya za a yi a zaɓi wanda zai fitar da yankinmu daga matsala? Idan kuka ɗauko mana wanda ɗan kudu ne, tare da adawar kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, da yadda kuma shi ya ƙaurin suna wajen nuna ɓangaranci akan 'yan arewa, sannan kuma a addinan can ya riƙe nuna soyayyarsa ga Kiristoci, da yadda su kansu Kiristoci suke nuna masa soyayya. Ba yadda za a yi Kiristocin kudu su haɗu a kansa sai dan sun san suna da maslaha da shi. Ba zai taɓa yiwa su karkata zuwa gare shi ba, saboda sun san waye shi game da damuwarsa da lamarin 'yan kudancin Najeriya. Shi yasa suka haɗu a kansa. To kaga mu ma a yankin mu Alhaji Atiku Abubakar ta bayyana mutum ne mai kishin arewacin Najeriya, mutum ne wanda yake son arewa ta ci gaba. To sai aka zo aka ce za a yi zaɓe, sai aka ce shi musulmi ne, shi ma musulmi ne. Kai a matsayin ka na ɗan arewa sai aka yaudare ka da janibin kasancewar muslim muslim ticket. To ai kai ma in ka ce wancan musulmi ne, wannan ma naka na arewa musulmi ne, tare da shi wannan ga daga ɓangaren da ya fito, ga kuma tarihin da yake da shi game da yankinka, amma kuma ake so a yaudare ka da wancan. Haka dole ne mu farka daga bacci, mu san ina aka dosa. Ko wannan batun wannan magana da ya faɗa ta isa ta zame muku alƙali, wanda bai gane bai gane. Mutanen nan manufarsu shine yankinsu, ba manufarsu Najeriya ba. Kuma ya taɓa faɗi ma a baya cewa bai yadda Najeriya, bai yadda da ita a matsayin ƙasa ɗaya ba. Kaga wanda yake da wannan tunanin a yanzu kuma a zo a ce a ƙaƙuba shi a fake da sunan musulun musulun. Da haka malaman da suke kira ga musulun musulun a wannan lokacin, muna musu nasiha da su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ba musulun musulun din muke suka ba, amma manufar da take ake so amfani da ita, da ita muke faɗa. Irin yanda muke faɗa da duk wani mutum da zai fake da addini ya kawo wa mutane abin da zai zame musu matsala. Da aka kawo fikirar ta'addanci Najeriya da sunan musulunci aka fake. Da shi aka fake. Ba fa ina sukar kasancewar, ina ƙara maimaita wannan, lallai ne dole musulmi za su iya duba maslaha wani musulmi ne, a ce can an tsaye da wanda ba musulmi, nan kuma an tsaye da musulmi. Sai mu ce to amma daga sama ne, amma daga mataimakin shugaban ƙasa yaudara ce tsagwaranta a ce duk 'yan takararmu musulmai ne, kuma a rinka maganar wai muslim muslim ticket. Dole kujerar shugaban ƙasa ake so ta ɗaga saboda akwai wata siyasa, akwai wata manufa a ciki. Ya kamata malamai masu wannan tunanin da masu yaɗa wannan shubohin su tausaya wa al'ummar da suke cikin wannan hali da ake kashe su, ake zubda jinanansu, yunwa take azabtar da mutane tsawon lokaci. Allah ya kawo mutane lokacin da mutane za su faɗaɗa tunani, lokacin da mutane za su yi amfani da damar su su zaɓu abin da ya fi musu, sai kuma a ƙara yaudarar su, a dilmiya su irin yadda aka yaudari mutane shekara 4 ana shan azaba, aka ce malamai suka ruɗi mutane a koma a maimaita, a ƙara yi, a ƙara masa uzuri zai gyara, za a samu gyara, lokaci yake buƙata. Muka ƙara koma dilmiya kanmu shekara 8. Yanzu bata ishe mu ba shekara 8, sai an ƙaro mana wata 8 ɗin, al'ummar mu ta ƙara shiga cikin wani hali. To saboda haka muna ƙara bawa al'umma shawara, Alhaji Atiku Abubakar shi ya fi cancantar zama shugabanmu a yanayin da muke ciki. Idan har abin da aka yi mana bai koya mana darasi ba, to har abada ba za mu ɗauki wani darasi ba. Kuma ba mu san kanmu ba, ba mu san meye matsalar mu ba. Da haka muna ba da shawara mu fita kwanmu da kwarkwatan mu, mazan mu da matan mu, mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tabbata mana da alkhairi, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.